Sannan abu na biyu, mun sani idan kina son ki mutunta kanki a matsayin, kar ki bari mijinki ya kawo miki kayan sata. Kar ki bari mijinki ya kawo miki kayan haramun. Kar ki bari mijinki ya ciyar da ke haramun, ya shayar da ke haramun, ya miki sutura na haram. Mata magabata, idan mazajensu sun fita sun je nema, suna dawowa gida, sai suna dawowa gida za su tambaye su ina suka samu. Idan za su fita the next day, za su tambaye su, dan Allah, mu za mu iya haƙuri da yunwa na duniya, amma ba za mu iya haƙuri da azaban jahannama ba, a kawo musu halal. Mun gane wannan? Ki nema a baki halal. Wata rana Sayyidina Umar ya taɓa fita ran gadi da daddare, ya zo wani gida, ya zo ya samu wata mata da jikanta. Jikan maman tana cewa, "Ki ɗebo ruwa mu ƙara wa nono mu yi gishu." Ta ce Sayyidina Umar ya hana. Maman ta ce, "Sayyidina Umar na nan ne? Idan Sayyidina Umar ya hana, ai baya nan." Yarinya had the guts, tsoron Allah ya sa ta kalla maman, ta ce mata, "Idan Sayyidina Umar baya nan, ubangijin Sayyidina Umar yana nan. Idan Sayyidina Umar baya nan, ubangijin Sayyidina Umar yana nan. Ke yaushe zaki gaya wa mijinki haka?" Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, yana zaune wata rana, akwai bawansa da ya musulunta, yana kawo mishi abinci ya ci. Kullum idan ya kawo mishi abinci zai ci, kullum sai ya tambaye shi, "Ina ka samo?" Kullum ya kawo sai ya tambaye shi, "Ina ka samo?" Yana kawowa ranan sai ya ci, bai tambaye shi ba. Ya ce masa, "Yaya yau, ya Amirul Muminin, ka ci abinci baka tambaye ni inda na samo ba?" Sai ce, "Wayyo, na manta, ina ka samo abinci?" Sai ya ce, "Na taɓa yin bokanci ne lokacin jahiliya. Da na yi bokanci lokacin jahiliya, sai aikin ya ci, ban ba su biya ni ba sai yau." Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya sa hannu a cikin bakin shi, yana ƙwaƙulo amai, yana ƙwaƙulo amai, yana ta amai dan ya ci haramun. Sahabbai suna wurin suka ce, "Ya Amir Muminin, ya isa ka." Ya ce, "Idan loman ƙarshe zai fito in rasa raina, gwara in mutu da mutu da haram." Guda nawa muka ci haram? Guda nawa ke ake kawo miki haram gida saboda mijinki wani ne a kawo miki? Wallahi ɗaya daga cikin masifan da muke kuka da shi, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahi ba za Allah ba zai zo ya gyara mana ba sai mun gyara gaskiya, amana a ko ina, a gidanmu, a matsayinmu na iyaye. Mu ji tsoron Allah. Mun gane wannan? Sannan na huɗu shine cultural aspect of it. Idan al'ada bata wuce gona da iri ba, ana barin mutane su yi. In al'ada bai taɓa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, ana bari a yi. Kamu, mu duba kamu as an example. In an ce kamu, abin da ake shi ne a kama amarya a sa ta a lalle. Kamu a musulunce ba haramun ba ne, amma kamun da ake yanzu akwai matsala. Saka mana Gwanja, e Gwanja, mu je Gwanja, e Gwanja, a kwaso shoki Gwanja. Ko ba haka ba ne? Da kakan da maman da 'ya'yan ai ta yi. In an ce miki kamu, an kama ta ne an ajiye ta, ba za ta sake fita ba. Mun gane? Za a sa ta a lalle. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Amma yanzu an modernizing. Fulani Day, na je wani event wata rana, na ga yadda suka yi Fulani Day. Fulani Day ɗinsu ba za a ce na 'yan iska ba ne. Da dalilin kuwa, Fulani ne da kakanninsu da iyayensu mata da maza da dangin mijin da dangin matan su taru. Aka yi nono, aka ba da tarihin Fulani culture. Ni ban ta ana Eggon Day kuwa? Ana yi. Don Allah wata ta zo ta ba mu labari yadda ake Eggon Day. Eh, mu ji mana, ni ban taɓa gani ba. Eggon Day ana yi? Haba. Ya ake yi? Ya ake yi? Ya ake yi? Zo ki gaya mana ya ake Eggon Day, Eggon Day.
Assalamu alaikum. Ana Eggon Day, kowa ya sani yadda ake yi. Muna dafa abincinmu na gargajiya, wato wake a bekwa, kuma ana yanka kaji, ana yanka kaji. Bayan wannan ana kunun zaki, ana angugu, angugu wato ana yin shi da wake ne da dawa ko da doro, ana hada abincin gargajiya. Akwai asusu, asusu wato Fulani suna kiran shi wa dambu.
Dambu.
Eh, asusu.
Namu muna ce asusu. Bayan wannan akwai abin da ana kira gagaya. Gagaya abincin kakanninmu, tsofaffinmu na da da da. Suna soya gari ne, sai a sa ruwan zafi, a ɗan sa mishi barkono da yaji, a zuba manja, sai a zuba gari a tuka shi, sai ga yayi kyau, yayi wasu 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 mai kyau. So ina gan kaman gagaya, gagaya. So thank you very much.
Shi ne, na gode, thank you. Yanzu dan Allah, wayanda suka zo daga Abuja, yare daban-daban, dan Allah, let's be fair to ourselves. Wani abu ma ni ban san shi ba sai yau. Dan Allah, ba ku ji culture Eggon ba? Yanzu wannan ya muku kama da wani haramun a cikin nan? Dan Allah mu ji tsoron Allah. Ya muku kama da wani haramun a nan? An fito da culture, an koya miki abinci inda kika fito a matsayin ki na Eggon, kin gode wa Allah da inda kika fito. An baza abincin culture. Kin san gashi na ni yau ma na san gagaya, ban san gagaya ba ma sai yau. Eh, ashe yayi amfani. So this is culture. Be proud of your culture. Abin da ake nufi kenan. We should stop borrowing culture. Mu daina borrowing culture. We have beautiful culture to present. Very beautiful culture and respected culture to present. Ko wannan shine.